Mata ya kamata su yi izina da wannan ayar, su ji tsoron Allah. Kai kasance kina tare da mijinki don abin duniya ɗai, don a samu ɗai. Akwai mutumin da suna zaune da mata ta lafiya lau, da an kore aiki ita ma sai ta tafi gidansu, da jalli ne ya kare ita ma sai ta tafi gidansu, da an rage samu, da an rage ci, da an rage kaza sai ta tafi gidansu. Wannan ba daidai ba ne. Abin da daidai ya kasance kina gidan aurenki kina neman lahira, kina gidan aurenki kina neman ci gaba, kina neman lahira, haka ya kamata. Don haka sai Allah tabaraka ta'ala ya jama matan annabi kunne da haka, sai ce wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in kun kasance kuna son Allah da manzo nai, wa daral akhirata, in kun kasance kun zaɓi Allah, kuna nufin Allah da manzon shi da gidan lahira, fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima, Allah yayi tanadin lada mai girma ga masu kyautatawa cikin ku. Don haka gidan aure ba gidan jin daɗi ba ɗaya ne kawai. Gidan aure, rayuwar aure rayuwa ce ta bauta Allah, rayuwa ce ta a gudu tare, ta a tsira tare. Yanzu.